Zuwa lokaci, musamman abin da ya shafi na tsaro, muna roƙon Allah Ta'ala Alhayyu Alqayyum ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke tada waɗannan fitintinu na ta'addanci ko garkuwa da mutane ko kuma masu sa kai a jeji su halaka mutane, Allah ya shirye su. In ba za su shiri ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya tona asirinsu, Allah ya kaskantar da su, ya kuma walakantar da su. In suna da masu ɗaukar nauyinsu a ɓoye, Allah ya sani. To muna roƙon Allah Ta'ala ya tona asirinsu, kuma su ma Allah ya kaskantar da su, ya kunyatar da su. Waɗanda alhakin abu ke tsakan hannunsu na tsaro, muna ƙara tunatar da su amanar da Allah ya ɗora musu, wajibi ne a ƙara ƙaimi, saboda dukkan haƙƙi na shugabanni babu wanda ya kai abin da ya shafi tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ikon tsayawa akan haka, tare kuma da tunawa cewa duk wanda ya shugabanci zai tsaya gaba ga Allah ya ba da accountability na duk abin da ya shugabanci al'umma. Duk wanda ka shugabanta za ka tsaya gaba ga Allah da shi ɗaya bayan ɗaya, Allah ya muku hisabi. Idan ka sauke nauyi ka tsira, in mutum bai sauke nauyi ba ya shiga uku. To idan shugaba yana tuna wannan, bil hakika za mu gane cewa rayukanmu ba su fi rayukan talakawa ba. Wajibi ne a tsaya tsayuwar daka a ga an kawo ƙarshen wannan. Initiative na forest guards da ake yi yana da matukar muhimmanci, a ba wa abun kaimi, a kyautata shi, a yi training ɗin mutane, a ga yadda za a karfafe su don shiga cikin jeji. Yana da matukar muhimmanci. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen fitintunun. A gaba na gaba, akwai wani ɗan uwa da muka rasa a anguwarmu ta Fantami, Malam Adamu Muhammad Ashuka, sarkin bakan Fantami, kuma amini ne ga ƙanina Sintalin Fantami. Zan fito ɗin nan ake gaya mun cewa shi ma irin hali na rashin tsaron ya sa ya zama sanadinsa a jeji. Allah Ta'ala ɗauki rayuwarsa ta inda aka kashe shi. Muna roƙon Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyayensa da yayunsa irin Alhaji Babangida da sauran 'yan uwa. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa. 'Ya'yan da ya bari a baya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya zama khalifansa a kansu bayan rayuwarsa. Allah ya kula masa da su, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, ya tausaya wa bayansa. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Na biyu, akwai dan uwa Honorable Mustapha Bala Dawaki na Kano. Shi ma ɗazun nan bayan mun tashi tafsirin mata da ke jin labarin Allah ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa. To muna ta'aziyya zuwa gare shi da sauran 'yan uwansa, yayu da ƙanne da kuma dangin mahaifiya, cewa Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta, Allah Ta'ala ya yafe mata kurakuranta, Allah ya karɓi bakuncinta. Mai iya yiwa akwai wanda aka yi wa rasuwa ba mu da labari saboda yawan jama'a. Duk wanda aka yi wa rasuwa, ko da ba mu samu ikon faɗa ba, muna ta'aziyya gare shi. Allah ya ba da ladan haƙuri. Mamatanmu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu. Bayan da suka bari, ga duk wanda ya rasa nasa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah shi sa mu wanye lafiya. Gabanin fara darasi na 11, akwai tambaya ko tambayoyi masu ma'ana. Ina ga Ibrahim, bismillah, za ka iya farawa da su ko injiniya. To an samu ƙarin midiya da ke sa tafsiri. Shekaran jiya akan na nawa muka tsaya? Na 98 ko? To yau an samu ƙarin guda biyu, ya zama guda 100 kenan cif cif. Na 99, Garanti FM 94.7 Radio Kano, daga 12 zuwa 1 na dare. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Nuhu Abdullah, insha Allahu ta'ala, shugaban Public Enlightenment. Na 100 akwai Tauraruwa TV, shi kuma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana. Wanda ya ɗauki nauyi shine kamfanin Dahir na Spices. Waɗannan da suka ɗauki nauyi da duk, o Dahir ne, kamfanin Dahir, Dahir ya kama Dahir kenan. To waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan guda biyun da kuma 98 na baya, ya zama total guda 100 duka, Allah ya biya su da gidan aljanna. Bukatunsu a wurin Allah, Allah ya biya musu. Sharri Allah ya kare su, Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya albarkaci zuriyarsu. So an samu midiya yanzu guda 100 kenan cif cif da ke sa wannan darasi din. Ba wayanmu ko iyawa ba, wannan taimako ne na Allah.
Amma mu ba mu iya ba, kuma ba mu kai mu iya ba. Sai dai duk abin da Allah Ta'ala ya ga daman isar da shi wani wuri, shi yake isarwa. Ba karamar ni'ima bace da kuma jarrabawa a ce midiya ɗaiɗai guda 100 ke sanya darasi a cikin ainihin kafofi da talabijin da rediyo da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu ci jarrabawa, ni'imar kuma Allah Ta'ala ya ba mu ikon gode masa a kanta. Abin da muke karantarwa, Allah ya sa ya zama mai amfani ga al'umma ga baki ɗaya. Allah ya sa ya zama hujja ne a kanmu, hujja ne gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. Zan takaita amsa tambayoyin saboda lokaci don mu samu yin karatun ko insha Allah. Bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Allah ya ji kan iyayen malam da sauran jama'a.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya ce wa matarsa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, amma bai furta saki nawa ba ne. Faɗin da ya yi sau uku mai take nufi? Sako daga Iliya Soja Fagar. A taya shi da addu'a, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa.
Allah ya gafarta wa mahaifinka. A cikin fatawa Islamiyya akwai fatawa ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alai a volume na farko, namba na 281, ya ce irin wannan shika ɗin ganganci ne da shari'a, walakantar da shari'a ne. Amma a magana mafi inganci shika ɗaya ne, ba shika uku ne auku ba. A ka'ida in mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya, ko da iyalinsa ya kalla ya ce ya sake ta sau uku, ko kuma ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, a ƙa'ida shika ɗaya ne, ba uku ake irgawa ba. Wannan akwai dogaro da hadithi na Imamu Muslim rahmatullahi alai, riwaya na Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an. Imam Muslim ya kawo shi a hadisi na 1472, cewa a zamanin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, shekaransa 23 da ya ana masa wahayi, duk inda mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya, shika ɗaya ake ɗaukansa. Haka zamanin Sayidina Abubakar gaba ɗaya, shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Zamanin Sayidina Umar, bayan da kuma shekara 2 na farkon shugabancin khalifancin Umar radiyallahu an, in mutum ya yi uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Sai Sayidina Umar radiyallahu anhu, mun san mutum ne mai zafi, sai ce, "Kai, mutane suna wasa da shari'a yayi yawa, suna ta yin uku a matsayin ɗaya, uku a matsayin ɗaya." Sai ce, "Daga yanzu na zartar, duk wanda ya ganganci wa shari'a ya shika uku a kalma uku, guda uku za mu ɗauke shi, ba ɗayan za mu ɗauka ba." A lokacin Sayyidina Umar yayi ne yana cikin fushi radiyallahu anhu, kuma cewa shi ɗan aljanna ne, ba mu da kokonto akan haka. Amma magana mafi inganci, Sayyidina Umar ba ma'asumi ba ne, sai dai alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau, kuma tun a duniya Allah ya ce shi ɗan aljanna ne. Don haka ba mu da tuhuma a kansa cewa nagartarsa ta yi fintinkau wa kasawarsa a matsayinsa na ɗan adam. Kuma a yau babu mutum irinsa da ya kai shi imani. Sai mai da shi shika uku maimakon ɗaya. A lokacin akwai sahabbai irin su Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, sun kalubalanci abinci Sayyidina Umar ba daidai ba ne, dokar da Annabi ya bar duniya a kanta a canja ta, ya dace a tsaya akan abin da sai ce, ai mutane wasa suke, na ɗauki wannan a matsayin punishment ne gare su. Don me? Don na hana su yin laifin, ba don a canja laifin dokar shine ya dame ni ba, na yi abin da zai hana su yi laifin. Da wannan malamai suka ɗauka cewa ijtihadin Sayyidina Umar ne, amma fa inna khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Da haka fahimtar Abdullahi ibn Abbas shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Haka ita ce fahimtar Abdurrahman bin Auf, ita ce fahimtar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ita ce fahimta hatta irin ta 'yan baya daga cikin malamai, hatta ma daga sabon Zubair bin al-Awwam ma, Allah ya kara mana da ita ce fahimtarsa. Wato daga cikin 'yan aljanna 10 nan guda uku ita ce fahimtar su, uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Akan ta Sheikhul Islam rahimahullah ya tafi, akan ta ɗalibinsa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake, Ibn Uthaymin rahimahullah ma akan ta yake. Ita ce fahimtar malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya. Ga kuma athar na Abu Rukana, wa in kana fi isnadihi maqal, amma isnadi ne jayyid a magana mafi inganci. Ya sake matarsa sau uku a kalma ɗaya, yana regret. Manzon Allah ya ce, a ka je ka mai da ita, babu damuwa.
So a ka'ida dai, don a tabbatar da kuma irin punishment din Sayyidina Umar, in mutum ya yi shika uku a kalma ɗaya, sai a ce ya sa da shari'a. In a gaban alkali ne, ina goyon bayan a ɗan masa bulala, sai a mayar masa da ita. A samu dai wani punishment na ta'aziri, a samu ƙaƙƙarfan mutum lafiyayye ƙoshashe. Kun gane aiko? Ban kira sunan ba. Sai a ce masa kaman bulala bakwai. To kaga idan ka samu irinsa shi ɗin da na faɗa ɗin da na nuna, kun gane aiko? Ya yi bulala bakwai, ai gaban an ce mutum ya ƙara zai yi? Ba zai yi ba. To sai a masa punishment ɗin da ake so a yi don kada gaba ya ƙara aikata. Magana mafi inganci, wannan da kai uku ɗin a kalma ɗaya ɗaya ne, tare da cewa ma cewa kai ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, na daga cikin abin da malamai ke aiki da shi na akalan da zaka kula da shi na shari'a, akalan na shari'a ba na son rai ba, shine a ka'ida ba ka sake mace ka ƙara sake ta sai ka yi mai, sai ka dawo da ita. Idan mutum yana da iyali sai ya shika ɗaya, sai ya ce ya ƙara na biyu, to ta za a yi na biyun ya auku tun da daman bai dawo da ita ba bayan na farkon? Ta zai ƙara na biyu? Ai ba zai yi ba. Dama in kai ɗayan sai ka dawo da abu ka ƙara mallaka, sai ka ƙara sakewa. To ta za a yi abin da ka sake ka sallame shi kuma ka ƙara sake shi? Ai ba zai yi ba.
Ya zama ɗaya.
Ya zama ɗaya saboda baka dawo da shi ba. So kai ma da kace ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, to ai bayan na farkon yaushe ka dace ta ka ƙara na biyu kuma ka ƙara faɗan na uku? In kuma ka ce taukidi ne daman shikenan ka huta, ɗaya ne.
Na'am, shi.
Wallahu ta'ala alam. Bismillah.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace ya halatta in yi addu'ar kar Allah ya bani haihuwa saboda tsoron wannan zamanin?
Allahu akbar.
Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya sun yi magana akan gurɓacewan tarbiyya da masail na tarbiyya a volume na 14, namba na 18 da namba na 19, cewa wannan addu'a bata halatta ba, ko don gurɓacewan tarbiyya, ko don damuwa na rayuwa, ko don ma anticipating cewa watakila yaro ba zai zo da lafiya ba in ba wani abu ne na yaƙinan na cewa ba zai rayu ba, ko kuma wani abu da ke endangering lafiyar mahaifiyarsa, kamar sa lafiyar mahaifiya a hatsari. In ba irin wannan ba, a ka'ida suka ce bai halatta mutum ya yi addu'a cewa kada Allah ya ba shi haihuwa ba. Wannan baya halatta. Sun ba da dalilai da dama, wasu kuma a wasu wurare daban-daban an ba da dalilai din. Daga cikin abin da ke da muhimmanci mu sani shine cewa ƙasa ba ita take tsarkake wani mutum ba. Tarbiyyar iyaye da kuma addu'arsu da cin halal da zamansu bayan Allah na kware ne ke tsarkakewa. Yau kana iya samun wani mutum mara imani ne yana rayuwa a ƙasar Saudi Arabia, ka samu wani a cikin ƙasar Amerika ko Ingila ya fi shi imani. Ashe ba asalin garin ne muhimmi ba, tarbiyyar da kai da tsoron Allahnka na uba shine muhimmi. Shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu anhu ke cewa, "Innal arda la tuqaddisu ahadan wa inna ma yuqaddisu al-insana amaluhu." Ba ƙasa ke tsarkake mutum ba, aikin mutum ne da yayi yake mai da shi mai nagarta. Duk inda ka bi Allah a ko'ina a duniya, sunanka bawan Allah na ƙwarai. Duk inda ka yi tarbiyyan 'ya'ya, ka nemi taimakon Allah a ko'ina a duniya, Allah zai taimake ka. In Makka ka kai 'ya'yan ka ajiye, in baka yi tarbiyya ba, ba zai hana su lalace ba. So kula ga wannan muhimmin abu shine tarbiyya. Kuma iyaye mu sani, idan fa muka bi Allah, sunna ce ta Allah, ko da ba ma raye ma Allah yana kulawa da bayanmu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, cikin Suratul Nisa aya ta 9. Kaga nagartar iyaye ke sa Allah ya kula da bayansu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama aladnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin, cikin Suratul Tur ko aya ta 21. So ala ayi halin, waɗannan ayoyi suna bayyana mana idan muka kyautata alakar mu da Allah da zama bayin Allah na kware, ciyar da 'ya'ya halal, tarbiyyantar da su, nuna musu hanya ta ƙwarai, insha Allahu a ko'ina suke ba za su lalace ba. A ko'ina suke ba za su lalace ba. Amma mu kiyaye mu tarbiyyantar da su. Ko'ina sai ka daure tarbiyya, musamman yanzu saboda globalization da digital world, kusan distance ma da geographical location Is no more relevant sosai. Ko ina mutum yake yana iya bin abubuwa online ya yi abin da yake so. Allah dai ya kara mana shirya, Allah ya shirya da ya'yan. Wannan addu'a ta haka bata halatta ba. So ka ce abin da ya halatta ka yi, ka yi tawakkali ga Allah, ka nemi taimakon Allah. Maimakon ka ce kar Allah ya baka haihuwa, sai ka canja da cewa Allah ya baka haihuwa mai nagarta, ya'ya na ƙwarai, salihan bayi. In kai wannan ya fi maka muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, bismillah, ina ga za mu tashi aya ta biyu ne ko a cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin gwanan surori daga sama. Bismillah, aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa atul yatama, ku ba wa marayu, amwalahum, dukiyoyinsu, wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku riƙa jirkita mai kyau da mai muni, kar ku jirkita gura gurbi da wanda yake lafiyayye, kada ku haɗa original da wanda yake fake. Shine wala tatabaddalu khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu ta ɓangaren haɗawa da dukiyoyinku don ku yaudare su. Innahu, lalle cin dukiyarsu, kana, ya kasance, huban, zunubi ne, kabira, mai girma. Ai zunubi ko sarkin garinku ya ce babba ne, ai babba ne, bare Allah da kansa ya ce babba ne. Abinda Allah ya tabbatar da girmansa ai babu kokonto a kansa. Wa atul yatama, jiya mun fara dan magana akan ayan nan, lokaci yayi halinsa. Wa atul yatama, atu kalmar ata ne, ba daga ata ba. Ata shine ja'a, ata kuma a'ata. Fi'ili a'a wanda ya zo ala wazani ata yana sawa maf'ulai guda biyu ne nasaba, amma wanda asluhuma laysa bi mubtada wa khabar, shine sharadi, ya zama asalin su ba mubtada da khabar ba ne. Don haka wa atul yatama shine al-maf'ulul awwal, amwalahum shine al-maf'ulul thani. Wane ne yatama? Jam'i ne na yatimun. Yatimun shine mufradi, singular, ƙwaya ɗaya. Ka'idan yatim shine namiji ko mace wanda ya rasa ko ta rasa mahaifi gabaninta kai gaba na balaga, su ake cewa yatimun. Amma bayan mutum ya kai gaba na balaga, to ba yatimi ba ne. Shi yasa hadisi hasan bi turkihi wa sharike cewa la yutma ba'da ihtilamin, a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 2873, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa babu maraici bayan an kai munzali, bayan an kai gaba na munzali babu maraici, amma gabanin nan mutum maraya ne. So da haka mufradi sai a ce yatimun, jam'in sai a ce yatama. Kada ku ba wa marayu amwalahum, dukiyoyinsu wanda aka ba ku amanar ajiyewa. Maraya yana iya mallakan dukiya ta ɓangaren haka, a ba wa wani ainihin wakilinsa, guardian ɗinsa, ya ajiye. Ko babansa da ya rasu a raba gado, sai aka ce ga kuɗinsa na gado naira miliyan 3, ajiye masa. Mai iya yiwa kuma bayan baban ya rasu ko gabanin rasuwarsa an mar wani kyautan kuɗi, ga wani babbansa ya ce ga 100,000 ya bashi, to kaga duka mallakarsa ne.
So dukiyar maraya wanda hankali bai cika gare shi ba, in an baka amanan ajiyewa, ka kula da ita fiye da dukiyarka kai ta kanka. Ka yi kaffa kaffa da ita, don taɓa ta taɓa bala'i ne, wuta ne gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce ku riƙe dukiyar har zuwa lokacin da za ku ba su. Lokacin ba su kuma sai Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, a aya ta 6 a cikin Nisa'in. Sai ce za ku riƙa jarraba su ne. Idan maraya yana ƙarami, ba za ka ɗauki dukiya kawai ka bashi, hankali bai cika masa ba, zai iya zuwa ya kashe dukiyar a shirme. To shi sai ka riƙa dan jarraba shi. Maybe ya kai shekara 13, kudinsa na hannunka na gado ya kai naira miliyan 5, miliyan 6 ko ma ƙasa da haka, sai ka dan ɗauki 50,000 ko 200,000 ko 300,000 ka ce gashi, ka masa nasiha, ina so ka je ka dan fara juya kuɗin nan mu ga yadda za a yi. Me kake sha'awan yi na kasuwanci? Kaza da kaza. Sai ka ce to bari haɗa ka da Alhaji wani, harkan kasuwar da yake kenan, da Allah ku je ku dan fara da shi mu ga yadda zai kasance. Kuma fa kar ka daina zuwa makaranta. Makarantanka na boko ka tabbatar kana zuwa. In ka taso a boko, ka tabbatar ka je islamiyya. A weekend sai ka je ka koyi kasuwa. In ba haka ba, a dan buɗe masa dan shop, dan shago ƙarami, ya riƙa dan sai da kaya. In ya fito sai a ga yadda zai kula da kuɗi. Shine wa butalul yatama, ku riƙa jarraba su. Kar ka yi garajen ɗaukan dukkan dukiya ka bashi. In aka bashi sai barar da ita, amma sai a riƙa dan bashi da kaɗan kaɗan. In aka ga hankali ya cika gare shi, to sai a haɗa dukiyar duka, sai a tabbatar an rubuta da shaidu, sai a bashi dukiyar. Kuma ko a nan ɗin, yan uwansa da suke dattawa masu cikan hankali, sai a ci gaba da kula da shi. Yanzu su ne waliyansa. A riƙa jan kunnensa, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza. Don girman shekaru ba su hana ba za a yi mutum nasiha ko faɗa ba. Shi yasa ba shi ke cewa wai ka yi asara ran da ka rasa mafaɗi. Daraja ce a duniya a ce duk shekarunka da kuɗinka da mulkinka da sarautarka, akwai wanda zai kalli idonka ya ce wannan ba daidai ba ne. Ran da kake da wannan, ka gode wa Allah. Ran da duniya ta yaudare ka, duk duniya ba mai kallon ka ya ce ma kuskure ne, in ba ka yi sa'a ba ka shiga uku. Shi sa duk wanda ya rasa mafaɗi da zai kalle shi ya ce mar ba daidai ba ne, to matsala ta auku a rayuwarsa. In dai ka samu wannan matsala ta auku. So shi sa Allah ta'ala ya ce wa atul yatama, za ku ba su dukiyoyinsu ne in hankalinsu ya cika sosai, sai a ɗauka a ba su dukiya ɗin. Mafhum? Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyibi, kar ku kuskura ku hada al-khabith, in naku mai muni ne, bit-tayyibi, da mai kyau nasu. Idan dukiyar maraya asali ta fi taka kyau, kar ka yi wayo ka ce bari a hada a gauraya kuma sai a raba. Allah ya ce kar ka yi haka. Na farko inda ake gane kar a hada mai kyau da mai muni shine, misali awaki yake da shi maraya, sai ya zama asalin awakinsa lafiyayyu ne, kai kuma naka ramammu ne, ko kuma breed irin nasa masu kyau ne, kai naka masu muni ne, sai ka ce bari mu haɗa garken, ai daman nasa guda 10 ne awakin, ni na guda 50, sai haɗa a gauraya, sai ka ce kawai yanzu nasa ya zama naka, naka ya zama nasa, kawai koya za a yi. To haka bai halatta ba. Idan abun maraya mai kyau ne, to dole a tabbatar masa da mai kyan shi za a ajiye. Idan wani abu ya faru naka ya fi nasa kyau fa, akuya saramiya ce watakila yar karama, kai kana da ƙoshashiya, sai ka canja masa tasa da taka mai kyau, malamai suka ce a nan ya halatta. Saboda me? Saboda jinƙai ka nuna masa. Shi fa jinƙan maraya, tausayinsa da taimakonsa, wallahi azim babban aiki ne a wurin Allah. Jama'a, maraya kaɗai a anguwarku, a ce ga maraya, kawai ka zo kusa da shi ka shafa kansa ka ce Allah ya maka albarka, ka taɓa kansa, Annabi ya ce wallahi wannan yana ƙara mutum imani. Hadisi ne a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 7576. Wani mutum ya zo shaka ila Rasulillah qaswata qalbihi. Wani mutum ya ce wa manzon Allah, ni ji nake zuciyata ta bushe, babu imani a cikinta, busasshiya nake jinta, ba ni da tausayi, ba na tausayawa kowa. Annabi, me zan yi ne zuciya ta ɗanyi taushi na riƙa jin tausayi da imani? Annabi ya ce na farko, fa atimil miskin, ka je ka riƙa ciyar da miskinai. Duk inda kake ka duba wasu mabukata da suke ba su da shi, ba wanda suka kashe zuciya ba, wanda sun nema Allah bai kaddara sun samu ba, ka riƙa tallafa musu, da wanda shekarunsu ya kai ba za su iya fita nema ba.
Na biyu sai ya ce wamsa ra'asal yatim, ka riƙa shafa kan maraya. Kawai ka ga maraya haka, ka cire hularsa, sai ka shafa kansa, ka ce Allah ya maka albarka. Wannan shafa kan da kai a wurin Allah, Annabi ya ce talyina qalbak, zai sa zuciyarka ta yi taushi, imani ya shiga cikinta. Shi yasa duk society da ke so ya yi nasara, Allah ya tausaya wa society, sai ya zama a ɗaiɗaikunmu, a masallatanmu, a makarantunmu, a committees ɗin anguwanmu, a hukumancenmu, a gwamnatancenmu, muna kula da maraya. Wannan shi yake gayyato rahamar Allah zuwa gare mu. Amma duk society da ke walakantar da maraya, wannan society din yana gayyato fushin Allah ne subhanahu wata'ala gare shi. Shi yasa a ka'ida, idan muna da masallaci da muke kula da kwamitin wa'azi, to ya zama akwai kwamitin marayu. In makaranta ne, kula da ɓangaren ta'alim, to akwai kwamitin marayu. Idan wani ya rasu, 'ya'yansa suna makarantar 'yan shekara 5, 7, yaya za a yi kada karatunsu ya yanke? Yaya za a kula da su a wurin? Wasu abubuwan rashin sani ne. Akwai allajin da ke da 'ya'ya a wurin, inda ya san wane ya rasu bai da kuɗin makarantar, zai biya wa 'ya'yan nasa. In akwai kwamiti, za su yi creating awareness, duk inda aka samu wani maraya da ya gagara, akwai mai zuwa ya biya masa. Mu riƙa committees a garuruwanmu. Dukkan wani society ko association na addini ya zama akwai tsarin kula da marayu, kuma tsari da yake very formal. Ba wai kawai mu riƙa yin abu kawai kara zube, alaƙar mu da su sai abincin sallah ko azumi ba. A'a, ya zama akwai tsarin kula da makarantunsu, tarbiyyansu, maganinsu, da kuma masu kula da su na musamman. In a local government ne, ya zama akwai desk musamman na kula da marayu. In a jiha ne, yadda ake damuwa da akwai ministry na sport, akwai ɓangaren kula da youth, akwai ɓangaren kula da women, ya zama akwai tsari na musamman na kula da marayu da yake very formal. Mara mutum ya rasu, a registry muna da database na marayun da ke karkashinmu. Akwai 'ya'yan wane da wane da wane da wane, 'ya'yan wane a waje kaza, mun san local government kaza marayu 100,000 ne, waje kaza 20,000 da yan kai ne. Akwai tsari, ana tracking din wani hali suke ciki, yaya karatunsu, yaya tarbiyyarsu, yaya maganinsu. Wallahi in muka yi wannan, Allah zai ji tausayin mu. Shi yasa Allah ta'ala yake bawa harkar marayu muhimmanci. Shi yasa yake cewa wala tatabaddalul khabitha bitayyibi, kar ku riƙa jinkir hada mai muni da mai kyau, ko kuma dukiyar maraya ta halal ne, sai ka ɗauko kuma dukiya ta haramun sai ka zo ka saka a ciki. Ya shiga cikin hanin da Allah ta'ala ya ce kada a yi. Ko amfanin gonansa mai kyau ne, ka ɗauko mai muni ka saka. Shine kar a haɗa original da fake idan original ɗin nasa ne. Kar a zo a haɗa gura gurbi da lafiyayye idan lafiyayyen na maraya ne. Wannan haɗawa da aka haɗa shine haɗawa ta ɓangaren tauye ingancin abin da maraya ya halatta ya mallaka. Amma in kana da jarin ka kai miliyan 10, kuɗin maraya miliyan 1, sai ka saka a cikin kasuwancinka, kana juyawa, amma kana lissafin ribar maraya, kana ajiye masa ita, a nan laifi ne? Ba laifi ba ne, yana iya halatta. Arama, za ka yi ba mu misali a Ƙur'ani?
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wannan aya zai zama cikin Suratul Baqara, aya ta 220. Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka akan marayu. Kaga sahabbai saboda imanin su, su tambaya suke yawan yi akan me za su yi wa maraya ne, wane taimako za a masa ne. Allah ya ce qul islahul lahum khair, duk abin da za ku musu na alkhairi, na kyautata, iya da kyau. Amma sai ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kun cakuda da su, kuna ɗaukan su kuna kwana gida ɗaya, ko kuna hada dukiyoyinku da nasu, Allah ta'ala ya ce duk wannan babu laifi a cikinsa. Amma da sharadi ya zama an hada dukiyarsu ne don a taimake su, ba don a tauye ta ba. So ya halatta a juya dukiyar maraya, don a magana mafi inganci dukiyar maraya akwai zakka a kanta in ta kai zakka. Kaga in aka ajiye ta ba a juyawa, to za a iya samun matsalar da za a ta auku ta ɓangaren da me zakka na iya karar da dukiya din. Dan da Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, bai ce banda na maraya ba, kamar yadda yake a Suratul Tauba ko aya ta 103.
Bai ce banda na maraya ba. Da hadisin Mu'adh bin Jabal lamma bu'itha ila Yaman, da Annabi ya ce inna Allaha aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Ana karɓan dukiya ta zakka daga mawadata a bawa talakawa. To ko in maraya mai arziki ne bisa ga dukiyar da babansa ya bar masa, ko da ku shekaransa ɗaya ne a duniya, za a cire masa zakka. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 1331. So wannan abin da ke bayyana mana shine ita dukiyar ba a so kawai a ajiye ta don kada zakka ya tauye ta, sai a riƙa juyawa. Amma wajen juyawa a duba business da risk ɗinsa yake is not high, saboda in business risk is very high yana iya cinye dukiyar. So sai a kiyaye, a duba abin da ko da ribar kaɗan ne, amma a duba business da bayi da risk da yawa, kuma ya zama akwai risk management a cikin dukiyar, akwai kula da ita matuƙa da gaske. So wannan iya da muhimmanci. Amma idan ta marayar ita take da tawaya, taka take da inganci, sai ka hada don ka taimake shi, a nan ba laifi ba ne. Amma in dai ka hada ne don nasa ne ke da kyau, naka mai muni, to hadawa a kuma a nan zalunci ne. Arama, za ka ba mu koda misali ɗaya ƙur'ani?
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Wannan aya za ta zama cikin Suratul Ma'ida, aya ta 100. Allah ta'ala yake cewa qul la yastawi al-khabithu wa tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Mai kyau da mai muni ba sa zama daidai, duk yadda mai muni ya burge ka bai kai mai kyau ba. So da haka dukiyar maraya ana so a riƙa ƙara yawanta da ingancinta, kwalitinta da kwantitinta. So in an baka kula da ita, sai ka sa ido matuƙa da gaske ka tabbatar da cewa waɗannan harkoki ɗin an kula da su. Jama'a, muna da buƙatan gyara mai girma akan al'amarin marayu. Wallahi gurɓacewar tarbiyyar nan da muke gani a arewacin Najeriya, daga cikin sababi akwai walakantar da jama'ar da iyayensu suka rasu. Da mun tashi iyayenmu ba irin waɗannan ɗabi'un suke da shi ba. A anguwa in ka tashi a gaban dattawa, ka san cewa a anguwan nan dai ka san wani maraya da ya tashi a wani gida, kuma a gidan ba a ma san ba ɗan gidan ba ne, sai yaran sun girma tukunna ake bari su gane cewa babansu ba ɗaya ba ne, mamansu ba ɗaya ba ne. Amma yana ƙarami, kana ƙarami, mai iya da maraya a gidanku ba a yadda ka gane cewa shi ba ɗan gidan ba ne. Kuma iyayenmu mata da maza dattawa duk inda suke, za ka ga ko a taro ne suka ga maraya ya zo, wallahi sai ka ga sun gyara zama, sai a matso da shi kusa, an ba shi gata fiye da ku wanda ake baku a gidanku a wurin zama. Sai an ba shi wannan gatan saboda suna ga girman maraya. Ba za ka tashi gaban dattijuwa ba ko kakarka face kaga tana yi wa marayu hidima, ko ɗinkin sallah ko abincin maraya. Su suna da wannan. Amma a yanzu mun shiga wata rayuwa, mafiya yawan al'umma damuwarsa shine iyalansa, 'ya'yansa, ba ruwansa da kowa, kansa kaɗai ya sani kamar aluja. Ba a nasara da irin wannan rayuwa. Kana rasa nasara ne da tausayawa wani. Kai ma ran da kake da buƙata ko zuriyar kake da buƙata, sai Allah ya kawo mai tausaya musu. Ba zai yi ka ji tausayin maraya a yanzu ba, ka bar duniya ka bar marayun, kuma Allah ya bar bayan ka ya lalace. Ba zai yi ba. Sunna ce ta Allah, yadda ka yin nan haka kai ma ake maka. Na taɓa ba ku labari na wata kakarmu, maraya ne fa kada ya anguwar da take, aka dake shi muna yara ƙanana, yana kuka a gefen gidanta, ta gagara kwana a gidan, ta bar gidan ta dawo gidan mahaifinmu, ta zo ta zauna. Muna ƙanana muka zo muka ganta a dare. Ka san mata irin na da, sirakanai, suna da kunya, ba su iya zuwa gida a irin wannan lokacin. Hankalinta a tashe, ta kada hankalin ya kaɗu, ta shimfiɗa darduma. Muna dai ƙanana haka ta zauna ta yi ta addu'a. Shi kakar sai ga cewa ikon Allah, la ilaha illallah, marayan Allah a dake shi, maraya yana kuka. Ji take a tunaninta wai tunda maraya yana kuka anguwar da take an zalunce shi, Allah zai fushi da su, ba za ta iya kwana anguwar ba. Yau da ake sace yara fa, a ciki akwai marayu saboda ba su da galihu. Jiyan nan nake samun labari a jihar Gombe an saci wajen yara nawa? Kusan 42 ko adadin da ya kama da haka. Mai iya yiwa ka je ka samu irin trafficking ɗin nan ne, a ciki akwai 'ya'yan wanda suke marayu.
Kuma wai da haka a ce wai al'umma tana so Allah ya tausaya mata? Ai wallahi ka san bala'in da muke ciki, akwai alkafura da suka gayyato na fushin Allah. Mutum mutum taba maraya fa, ko a al'ummomin da suka wuce na baya ba mu ji irin wannan ba, walakantar da maraya, ko irin al'ummomin bayan nan. Amma a yanzu marayu ana sace su, a cire parts ɗin jikinsu don a je a yi sihiri ko tsafi. Ai wannan ana wuce alkafura, ya wuce alkafura. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka Allah ke cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu tare da dukiyoyinku. Abin da ake nufi shine kar ku yi ci irin ci na zalunci. Idan mutum ya zama kaman manaja ne na dukiyar marayu, tana da yawa, sai aka yi appointing ɗinsa a matsayin manaja, yana kula da dukiyar, sai aka sa masa albashi, to anan bai zama laifi ba. Ana iya appointing manaja akan dukiyar marayu tana da yawa, ya zama aikinsa kula da wannan dukiyar. So anan sai ya zama tun da shi manaja ne, yana aiki, an ba shi formal aiki, sai ake biyansa a cikin ribar marayu. A nan bai shiga wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum ba. Mafhum? Tayyib. Amma wanda aka hana shine kar ku riƙa marayu dabara. In an baku dukiyar, kai kana da halin da zaka riƙe kanka da dukiyarka, kana da arziki, matakila jarinka ya kai miliyan 50, sai aka baka kuɗin maraya miliyan 5, sai ka ce to kuɗin maraya nan da shi za a riƙa biyan kuɗin wuta na ofis, shi za a riƙa biyan kuɗin kasuwa. In aka je aka sayo kaya, kai kayanka na miliyan 20, na maraya na miliyan 3, sai ka ce za mu yi 50-50, kuɗin mota miliyan 1, maraya zai ba da 500, zan ba da 500. Kaga ya shiga wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, saboda ai percentage din na marayan bai kai a masa irin wannan ba. To irin wannan son rai na dan adam shine Allah ta'ala ya hana. Idan kai ganganci a wurin, kana ga dabara kai, sai kana increasing percentage na maraya da gangan, to wannan yana iya kaiwa ya zama wuta ma kake ci. Bismillah, in akwai aya.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Aya ta 10 a Nisa'i shine wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim innahu kana huban kabira. Zunubi mai girma shine innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu zalunci ne. Innama ya'kuluna fi butunihim naran, a lokacin da suke ci su gaya wa kansu cewa wuta suke ci a cikinsu. Wasu daga cikin malamanmu na fikihu da suke da tsanani akan irin waɗannan ayoyi don kada su ba da ƙofar cin haramun, suka ce magidanci ne ya rasu a gidansa, sai ya zama a daidai lokacin da ya rasu ana yin tuwo, misali na buɗe baki, an yi talge, ba a tuƙa tuwon ba, sai ya rasu. Sai suka ce na farko, in zai yiwu, wannan garin da ke cikin ƙwarya kada a tuƙa, ya zama gado. Wanda ke cikin tukunyar shi ya zama abinci, sai a nemo wani gari, sai a ɗaura wannan talgen, sai a yi tuwo da shi. In kwa ba zai yi a nemo ba, lokaci ya ƙure, suka ce to ya halatta wannan garin a tuƙa tuwon da shi, amma in an kammala sai a raba tuwon yadda ake raba gado, lizzakari mithlu hadhil unthayaini. Mutumin da bai da gadon mamacin, suka ce kada ya ci tuwon nan, kada ya ci tuwon nan. Shi yasa ko ta'aziyya ake muku a ka'idan sunna shine ba a so a dafa abincin mamacin, sai dai makwabta su kawo abincin da za a ciyar da baki, amma ba a ci abincin gidan ba. Manzo Allah shigo wa iyalansa ya ce ku dafa wa iyalan Ja'far abinci. Saboda me? Saboda Ja'far ya yi shahada, ya rasu. A gidan fiyan halitta ke kai abinci. Don me? Don kada a dafa abincin mamaci a gidansa. A yau akwai wanda daga wani ya rasu, wani na riƙe da gonarsa, sai je canja takardu, sai ce wallahi gonarsa ce, bai yadda ba. Yana bin wani miliyan 1, sai zai ce wallahi shi 100,000 ake bin sa. Wani ma ya kekashe ya ce shi ba a bin sa. Sai a zauna a maida kayan gado ta marayu, sai a zo a maida ita kamar ganima. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ya zama ruwan dare a yanzu, ya zama ruwan dare. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kare mu daga taba haƙƙin da ba namu ba a ko ina yake.
Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa in khiftum, in kun ji tsoron Allah tuqsitu fil yatama, da ba za ku iya yin adalci ba a cikin mata marayu, to ku haƙura da su. Fankihu, sai ku auri ma tsaba lakum, abun da ya muku daɗi, ranku ya so, minan nisa, na mata, masna, ku auri bibiyu bibiyu, wa thulatha, wasu su auri uku uku uku, wa ruba, wasu su auri huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, a nan ma in kuna tsoron yin adalci, fawahidatan, sai ka auri mace ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko ma ka haƙura da abin da hannunka ya mallaka na baiwa, ita ba sai ka aura ba baiwa. Zalika adna alla ta'ulu, wannan shine fi kusantar da ku daga kaucewa mai zalunci ko kaucewa hanya. Wannan aya na magana ne akan na farko aure da ake a jahiliya, wato mataki uku ne na ayar. Na farko shine wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Na biyu shine fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Na uku, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. So matakai ne guda uku, kowanne na cin gashin kansa. Karkashin wannan aya, fa in khiftum alla wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba a cikin mata da suke ƙanana, iyayensu suka rasu kuma za a aurar da su. Wanda yake nuna cewa ana iya auren mace ƙarama, amma sai dai a ƙa'ida yin aure daban, mu'amala zaujiya kuma daban. Mu riƙa bambance haka. Ana iya yin aure early enough, amma mu'amala zaujiya kuma a ƙa'idan shari'a ba a buƙatan gaggautawa da wanda shekarunta bai kai ba. Mafhum? Tayyib. Abin da ke faruwa, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa radiyallahu anha a wannan wuri, shine cewa a da mace babanta zai rasu, maybe shekarunta 7 ko 8 ko 9 ko 10 ko 11 ko abin da ya kama da haka. Me ke faruwa a daidai lokacin? Sai a ɗauke da sai a ce babban ta riƙe ta, ko kawun ta riƙe ta, ko kuma a samu wani ɗan babbanta da ke da rufin asiri da yake cousin ɗin da sai a ce kula da ita, saboda ba za a iya riƙe su waje ɗaya ba. Shi idan ya ga yana da buƙatuwa gare ta, yana son aurenta, na farko sai ya tilasta ta akan aurensa, sai ta aure shi. Shi kuma riko aka bashi. Na biyu, haƙoƙinta na aure sai ya tauye mata. In sadaki ne sai ya tauye, wani ma sai ya ɗauke ta ba tare da ya ba da sadakin ba. Sai zama ana zaluntar mata. In kuma ya ga halittanta bai masa ba, sai ya ɗauki wani sai ya ba wa wani, kuma sai ya kasuwanci da ita, sai ya karɓi sadakinta, sai ya cinye, kuma sai ya hana ta. Mafiya yawa ana cutar da mata ƙanana wajen aure idan iyayensu maza sun rasu, sai dai in ba a sa ido ba. Sai a samu wani baffa ko kawu ko wa ko wani cousin, sai ya yi zalunci a ɓangaren auren saboda son ran kansa, sai daga bayan al'amari sai ya je ya lalace. To irin wannan ne Allah yake magana a kansa cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Idan har ma ta zama cousin ɗinka ne, kana sha'an aure da ita, amma sai kaga ba za ka iya ba ta haƙoƙin da shari'a ta ce ba, sannan ba za ka yi appointing wani ya zama shine waliyinta ba, kai ka haƙura ka nemi auren, ba za ka bi ka'ida ba. Allah ya ce to ka haƙura da aurenta, ka dawo ka yi me? Fankihu ma tsaba lakum min nisa, sai ka nemi mace ka aura ta daban. Waɗannan marayun ku rabu da su, kada ku zalunce su. Shine wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Wato kula da maraya da lafiyarsa da dukiyarsa, in muka duba fa a Ƙur'ani, in ma babu mai yi saboda tausayin maraya, Allah da kansa yana kula da wannan. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu.
Wannan cikin Suratul Kahfi aya ta 82. Ka duba kisar Annabi Musa da Khidir. Katanga ya zo ya tsayar, ya tambaye shi me dalili, sai ya ce dalili shine ƙarƙashin katangar akwai dukiyar wasu yara biyu marayu, yara ƙanana guda biyu marayu. Katangar in ta faɗi, dukiyar za ta fito sai a sace ta, dukiyar za ta fito sai a sace. Amma in aka batta a yadda take, aka miƙar da ita, to tana wurin, babu wanda ya san an ɓoye ta a wurin. Khidir ya tsaya ya miƙar da katanga ta tsaya, ya mata filasta, ya gyara, ya wuce, saboda ƙarƙashinta akwai dukiyar marayu. Kuma Allah Ta'ala ne ya ba shi daman ya je wannan. Ka dai duba dukiyar da aka ɓoye ma babu wanda ya san da ita ta maraya, Allah yana kula da ita. Amma wannan society namu, kai, wallahi ba dan losing hope haramun ba ne a shari'a, wani abun sai kai losing hope. Ɗazu mun tashi a nan wurin daga karatu na mata, sai na ce wa Muhammad Police mu je ziyarar makabarta gabanin mu je gida. Muka shiga makabarta a nan Gudu ko muka samu asmetirin irin dan abin da ake saka alama a kabari na ƙarfe da kaza da kaza da dan tiles. Wallahi masu gadi suka ce duk an zo an sassace su, an zo an sassace su. Har wannan karfen da ake dan fenti wasu ke yi, duk da ba goyon baya nake sai an yi wannan ba, amma wallahi a makabartan sace su ake. Ina Muhammad yake? Da shi muka ji ɗazu muka samu akwai kabari sun kai guda 10 wuri da duk an cire su an sace. Suka ce ai a dare ake zuwa a sassace su. Wai wannan karfen da bai wuce ₦1,000 ko 2 ba, mutum ya fita a cikin dare ya shiga cikin gawawwaki, shi ma da zai mutu ya zo ya sace ya tafi. Haba, wato wani ta'addancin wallahi sai dan Najeriya. Wani abun Allah, wallahi ba abun dariya ba ne, babu abun dariya a wurin nan. Muna bayanin yadda society ya lalace. Shekara 40 fa ba haka society yake ba. Society yadda ya lalace, muna dariya, mutum ya je makabarta a dare yana sata, mamaci ma bai kuɓuta ba. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoro ba za ku iya adalci ga yatama, mata marayu ba, to ku ba su da Allah, ku bar mai tausayi ya aure su wanda zai kiyaye haƙƙinsu. Ku ku koma ku yi mai fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ku je ku auri abin da ya muku daɗi na mata wanda suke da iyaye da gata a gaban mamata da babanta. A nan za a yi keke da keke, za su tsaya su kare haƙƙinta. Amma mareniya, babanta ya rasu, in ba ka da tausayi ka ɗauke ta, to za ka ci amanarta. Shi yasa ku rabu da su, ku je ku auri mata. Kalmar ma tsaba, abin da ya muku daɗi, saboda a qualities na mace a shari'a guda nawa ne ake aure don su? Ya tabbata a hadisi guda huɗu: linasabiha ko dangantakarta, li jamaliha ko kyanta, diniha ko addininta, sai na me? Na limaliha ko dukiyarta. Amma da Annabi ya zo umarni sai ce alaikum bi zati dini. Hadisin yana Bukhari na 590. Sai ce in za ku aura, kullum ku riƙa fifita addini. Abinda hadisin yake nufi shine ba a hana ka auri mace mai kyau ba ko 'yar manya ko mai dukiya, amma duk abin da ta mallaka na ni'imar duniya, in babu addini ka haƙura da ita. Shine ko me za a yi, in ka samu mai addini da kyau da dukiya da kaza yayi, amma kar ka kuskura a cikin combination din a rasa addini. Shi addinin tilas ne sai da shi. Duk auren da aka yi babu addini, wallahi shirme ne. Shine kalmar ma tsaba, abin da kuka gani yayi attracting ɗinku babu laifi, amma dole zama a cikin wannan akwai addini. A nan wurin ku auri masna, bibiyu, wasu lasa da uku uku, waruba'a da huɗu huɗu. A nan masu yi wa ƙur'anin tafsiri ta'addanci da hawan ƙawara da rashin fahimtar Larabci da zunzurutun son rai da kuma manufar rusa addini, wani yadda sai ce ayar na ana nufin ka auri tara ko 18, sai ya ce masna ɗin nan biyu biyu. Wani sai ya ce masna biyu, wasu lasa da uku, ya zama biyar ko, waru ba'a da huɗu, sai ya ce tara. Wani kuma idan ya zo ya yi katutu da son rai, sai ya ce biyu biyu huɗu, uku uku shida, ga huɗu 10, sai kuma ya ce huɗu huɗu takwas, ga 18.
Wannan ba wai sai da hadisi ba, ko larabci mutum ya gare original ba zai wannan ba. Na farko cewa aka yi ai fankihu, ku aura. Ashe ba mutum ɗaya ake wa magana ba, mutane ake magana. Shine a taron mutane da suke aure a cikin ku yanzu a nan taron masallacin da aka ce ku auri biyu, a nan akwai mai biyu ko babu? Akwai mai uku ko babu? Akwai mai huɗu ko babu? To wannan abin da ake nufi kenan. A cikin naku akwai masu biyu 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 biyu. In yanzu da zan tona asirin ce masu biyu biyu su daga hannu, wasu za su daga, masu kaza kaza su daga, za su daga, masu huɗu su daga, za su daga. Ai kuna fahimta na? To abin ba nufi ake ba ce aka yi fankihi ba kai ka aura kai kadai ba, ce aka yi fankihu. Don haka wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu ai antum ne. A cikin ku a samu masu bibiyu da masu uku uku da masu huɗu huɗu. Shi za aka ce fankihu, ba a ce fankihi ba, ku ake gayawa. So da aka me ka hada wancan lissafin? Idan kuma baka ƙara fahimta, bari a ƙara nuna maka cewa wannan tafsirin son rai ne. A rama duba farkon ayar Suratu Fatir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wannan misali dai mai sauƙi, ayar farko a Fatir da Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kirkiri halittar samai da ƙasai, ya sanya mala'iku da fuka-fuki ya halicce su. Sai ya ce a cikinsu akwai masu fuka-fuki nawa? Masna, biyu, wa ruba'a da uku, wasu nasa da uku, wa ruba'a da huɗu. Yanzu aka ce mala'ika ɗaya ne yake da biyu biyu da uku uku da hurhudu, wannan ai gwaranci ne, ai hankali ma bai kama ba. Me yake nufi? A mala'ikun akwai mai biyu, a cikinsu akwai masu uku uku, a cikinsu akwai masu hurhudu, sannan wasu Allah yana ƙara musu, yazidu fi khalqi ma yasha. So in ka ɗauko ai sai gane cewa wancan son ran da ake ba daidai ba ne. Kuma mutum ba zai riƙe wannan wai da son sai ce maka wai yana fassara Qur'ani da Qur'ani. A'a, ana fassara Qur'ani da jahilci ne da son rai. Ai tafsirin Qur'ani da Qur'ani sai an gwama Qur'ani da sunna. Number one tafsirin Qur'ani da Qur'ani a duk duniya da aka shaida shine tafsirin Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na al'allamatu Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti. Amma ko shi da ya zo ƙarƙashin ayan nan, sanda ya ɗauko kissan na na Aisha fassara. Saboda me? Saboda ba a fassara Qur'ani sai an ɗauko rayuwar gidan fiyayyen halitta da rayuwar matansa tukunna a saka a fassara. In mutum ya ce babu ruwansa da hadisi zai fassara maka Qur'ani, a'a, wannan ta'addanci zai yi Qur'ani, ba Qur'anin zai fassara ba. Saboda me? Akwai wurin da Qur'ani ke fassara Qur'ani, akwai wurin da sai an kawo hadisi, maganganu da rayuwar fiyayyen halitta a fassara. Mafhum? Don haka masna biyu, a cikinku akwai masu biyu, uku uku, hurhudu. Wannan kuma iya bayyana halasci ne na polygamy. Amma mu kiyaye jama'a, baya halatta a yi polygamy na farko sai ga wanda zai adalci. Matukar ba za ka iya adalci ba, za ka yi zalunci a wajen ciyarwa ko tufatarwa ko raba kwanaki, to polygamy a wurinka haramun ne. Don maza da yawa sukan fake duk sunnonin duniya ba su dame shi ba, ɗaya ta dame shi, shine polygamy kadai. A nan ne yake tada jijiyar wuya. Amma in ta je Islamiyya ta ce an ce fa a riƙa mana kaza, ke zan hana ki zuwa Islamiyya, wai yaushe kike karatu? Amma aka zo wajen polygamy, a nan ko bashi zai ci ya je yayi. A ka'ida baka polygamy sai zaka iya adalci, adalci wajen raba kwana, adalci wajen tufatarwa, adalci wajen kyautatawa. Inda shari'a bata baka iko ba shine ƙauna a zuciya. Wacce tafi kyautata maka kafi ƙaunarta, to a nan baka da iko akan zuciyarka.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Wannan ya zama cikin Suratun Nisa ko aya ta 129. A nan Allah ya ce Ba za ku iya adalci na daidai wa daida na ƙauna ba. Wacce da fi kyautata maka bisa ga ɗabi'ar ɗan adam ya fi karkatuwa gare ta, amma wannan bai zama dalili ka bata kwanaki fiye da na 'yan uwanta ba, bai zama dalili ka ɗauki kuɗi ka bata fiye da na 'yan uwanta ba, bai zama dalilin ka mata ɗinki fiye da na saura ba. Ala ayi halin, saƙon shine dole ga wanda ya polygamy sai ya yi adalci, ya daidaita komai. In ba za ka iya ba, sai ka haƙura da yi. Kuma na biyu, idan ka yi polygamy, mai iya ne akwai tsammanin 'ya'yanka za su iya ƙaruwa. To a Musulunci ba a so ka haifi 'ya'yan da ba za ka iya riƙewa ba. Iya cikin fitinar mu a Northern Najeriya shine iyaye sun ɗauka haƙƙinsu shine aihuwan ɗa da bashi masara da kuka. Wallahi tarbiyyantar da shi ya fi muhimmanci akan bashi abinci. Muna ta haihuwa yanzu tarbiyya ta lalace, 'ya'ya a zube suke, ko ina ka zaga yara suke ta yawo, babu tarbiyya, ba mai kula da su. Mutum ɗaya bai da sana'a, iya da 'ya'ya 37, kuma a gidan haya yake zaune, kuma in kai magana ya ce tawakkali. Wani tawakkali? Ina ka koyi wannan tawakkalin? Ko mace ɗaya ce, in baka shirya ba ce aka yi haƙuri sai ran da Allah ya wadata ka. Saboda fa ba da addu'a ake ɗaukar nauyin iyali ba fa, dole kuma sai da canji. In babu canji ba zai yi ba. Duk tilawan aran nan, in babu canji gidan ba zai riƙu ba, don ba zai tara su ya dura musu ayoyi su fahimce shi ba. Dole sai da me?
Canji.
Sai da canji aran. Duk tilawan nan ba zai ba wa mata kawai a ci tilawa a yi breakfast da lunch da dinner, a sai da canji. Shi yasa haga aran ma bayan tilawan ma'aikaci ne, duk wata ana biyan sa albashi. Wannan karantarwa da yake kira'an yana yi ne part time fi sabilillahi, ba full time mai da'awa ba ne. Aiki yake zuwa na ofis ana biyan sa haƙƙinsa. Mafhum?
Na'am.
In ba za ku iya ba, fawahida, sai ƙwaya ɗaya, ko aure ɗaya. Ita ma ɗayan ko ba sharaɗin wai kai zalunci ba ne. Wata fa ɗaya ce, ita ma ya ishe ta da zalunci. To ko ɗaya ce sai ka yi zalunci. Ba wai a ni ba sai ka yi adalci, afuwan. Ko ɗaya ce sai ka yi adalci. Wani sai ce a ni ba zan iya biyu ba saboda ban yi adalci ba. Ita ɗaya da kana adalcin ne? Wani ɗaya ce, amma duk inda hotel yake yana da ɗaki a can, yana zuwa fasikanci. Aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku ya mallaka, shine bayi. Bayi kuma a ka'ida ba sai an ɗaura aure ba, mutum ya mallaki baiwa, mu'amalan aure tsakani ya halatta. Zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi kusa da ku daga nisantan me? Nisantan me? Zalunci. Shi yafi nisantar da ku daga zalunci. Allah ta'ala ya nisantar da mu daga zalunci. Don haka masu polygamy dole sai an yi adalci, kuma dole ya zama abin da aka aura za a iya riƙewa, kuma ba tawakkali ba ne kai ta haihuwan 'ya'yan da ba za ka iya riƙe su ba. Sai ka riƙe, ka tarbiyyantar da su, ka karantar da su, ka ɗauki nauyin sun zama mutane. Shine abin da ke wajibi a kanka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.